Jama'anmu waɗanda suke no innde yare de? Ekko.
Ibilo Ekko.
Ibilo, ƙarƙashin Akoko Edo, Igara Local Government. Kaga irin cin mutuncin da an kai musu. An zo an rushe gidajensu ba tare da wani laihi ba, sannan ba tare da wani an ba su notice ba a kan su tashi. Duk ba wannan. An zo kawai an tarwatsa musu gidajensu. Kuma ainihin abin da ya hi damu, ba ma wai waɗanda suke zama da su ne, wani ne ya hito daga can wani ɓangare daban ya shigo ƙasar wani sarki na daban, ya zo ya musu wannan ta'asa don ya rena su.
Sunana Alhaji Ciroma na Firingi. Ina nan a yankin Eko. Shekaran jiya dai da safe, misalin ƙarfe 9, sai ga mutane sun fito gabas da babura. Mutanen Moga suna tare da babura, kaman babur ya fi ƙarfin babur 100, kowa da goyo bibbiyu uku uku, bibbiyu uku uku. Zan wuce zan tafi gari, sai muka haɗu da su a bayan gida, sai suka ce in tsaya. Na ce in tsaya in yi me? Suka ce ai wurina suka zo. Na ce to bismillah, tun da kun zo wurina ne. Sun ce mu je gida. Na ce musu ba zan je gida ba. Suka ce saboda me? Na ce saboda na riga na fito zan tafi gari. Suka ce to gaskiya ba zai yiwu ba, sai mun koma gidanka. Na ce masu to idan muka koma gida, abinda za ku gaya mun a gidan ku gaya mun a nan mana. Suka ce ba zai yiwu ba. Nan dai mun samu ainihin matsayin kamar awa 1 haka muna tare. Sannan na aika ma wakili ya zo. Wakili ko da ya zo, na ce mashi kaji kaji ga abin da ya kawo su. Kuma suka ce to wakili dai ya daure ya gaya man mu zo gida. Shine a nan ɗin wakili da ya gaya mun magana, na ce to tun da Allah ya sa ka ce haka, amma dun ta ni ne, ni ba za mu koma gida ba, duk abin da za mu yi a nan sai dai mu yi. To tun da ka ce mu koma, sai mu koma. Sannan muka zo gida, suka ce ai sarki ne ya aiko su, sarkin Moga ya aiko su, yanzu yanzu yana son mu tashi mu bar nan. Na ce ko me ya faru? Ya ce babu. Na ce me dalila? Ya ce su dai a yanda aka aiko su, yanzu yanzu mu tashi. Na ce musu to ai yanzu yanzu sai Allah, amma ku yi haƙuri, ku ba mu lokaci. Suka ce ba zai yiwu ba. Na ce ba zai yiwu ba? Suka ce eh. Na ce, suka ce to me ya rage yanzu? Na ce masu su yi haƙuri, suka ce a'a. Na ce to ya kuke so? A mu sa mata su fidda kayansu. Na ce to mata ku shiga ku fidda kayanku, tunda faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Sannan suka shiga fidda kaya, suna ta fidda kaya. Na ce musu tun da sun fidda kaya, ni zan tafi gari, zan je in samo mota. Suka ce ba zai yiwu ba, sai ni ma na fitar da kayan da yana ɗaki na su ga menene a ciki. Sannan na shiga, wasu yara guda biyu suka ce in tsaya, ina suna tsaye ba zan shiga in yi aiki ba. Suka dinga fito da kaya, suka dinga fito da kaya, suka fito da kayan. Na ce to menene kuke so? Ga kayan ya fito. Suka duba, suka duba, suka ce to lalle sun gani, amma yanzu abin da ya rage mu zo in sa yara su ture ɗakunan nan. Na ce wallahi ba zai yiwu ba. A cikin haka, cikin mutanen nan suka shiga suka dinga fitar da wani sauran kaya, suna fitar da kaya, suna ture ɗakuna, har da kuɗina na sana'a wajen 50,000 wanda nike sayan shanu ina saidawa suka ɗauke, da sauran kayaku wanda yake cikin ɗaki wanda ya rage. Suka je suka dinga, in sun duba abu mai moriya sai su kwashe, in sun duba abu mai moriya sai su kwashe. Kamin in dawo sai na tadda gida ɗaki ko guda ɗaya babu, amma lokacin da na basu ɗakuna ba wanda aka ture. Assalamu alaikum, bayani na. Ba jami'in tsaro, ba wani mutumin hukuma, ba komai. Ni dai wa'annan a yanda na ɗauka barayi ne kawai. Kuma daga Moga suka fito. Ba police, ba ɗan banga, ba soja, ba ɗan sanda, ba komai. Yaran Bendel ne suke yi. Mutanen Moga ne.